Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Tofa asiri ya tonu. Matar Malam na Ta'ala na cikin shirin Daɗin Kowa ta fito ta bayyana wani sirri wanda ya kamata a ce kowa ya sani dangane da rashin lafiyar mijin nata, wato kun Malam na Ta'ala na shirin Daɗin Kowa. Mutane da yawa a halin yanzu ba su san abin da yake damun Malam na Ta'ala na shirin Daɗin Kowa ba, haka zalika kawai sun ji labarin rashin lafiyar tasa, ba su san me ya same shi ba, haka zalika a yanzu haka a wanne hali yake ciki. Matar tasa ta fito ta ba da labarin abin da yake faruwa da shi a halin yanzu, haka zalika mutane da yawa sun tausaya mai, wasu da yawa sun zubar da hawaye sanadiyar abin da matar tasa ta bayyana. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku cikakken bidiyon ku kalla domin ku ji abin da ta bayyana. Amma kafin mu kawo muku wannan bidiyo, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, a karon farko matan Malam na Ta'ala na shirin Daɗin Kowa ta fito ta yi wani kyakkyawan bayani dangane da rashin lafiyar mijin nata da kuma irin taimakon da mutane suka yi a rashin lafiyar tasa, wanda mutane da yawa a halin yanzu sun taimaka masa akan wannan rashin lafiyar da yake fama da ita. Sai dai wasu da yawa sun fito suna zagin sa akan abin da ya yi a social media, wanda mutane da yawa suna ganin laifinsa, inda a yanzu haka shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya taimaka wa Malam na Ta'ala na shirin Daɗin Kowa da wasu maƙudan kuɗaɗe da kuma ɗaukar ɗawainiyar rashin lafiyar tasa ta wani ɓangaren. Inda a yanzu haka wasu da yawa sun cewa 'yan masana'antar Kannywood ba su da wani amfani, ɗan uwansu yana rashin lafiya ba za su iya ɗaukar nauyinsa ba. A yanzu haka ga wannan bidiyo, ka tsaya ka kalla domin ka ji abin da matar Malam na Ta'ala ɗin ta bayyana a halin yanzu. Muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga bidiyon ka kalla.
Sunana Habiba Yusuf. Ni uwar gida ce a gidan Malam na Ta'ala wanda ake kiransa Mati Yakubu. To Allah da ya jarrabu da Malam na Ta'ala da ciwo wanda ake kiransa ciwon kansa. To dai fatan alkhairi dai muke, muna godiya musamman ga shugaban ƙasar Nijar, wato babanmu Baba Cani, da wannan tallafi da ya taimaka mana. Ba abin da za mu ce mar sai dai mu ce mar muna godiya, muna godiya. Allah ya tsare shi, ya tsare mutuncinsa. Ya fito duniya an gan shi a kafafen sada zumunta kala-kala ya sanar. To da taimakon Ubangiji dai wannan tallafi ya zo asusunsa. Mutane sun taimaka mana masu 100,000, 50,000, 1,000, 2,000, dubu. To Allah ya taimaka mun samu tallafi mai yawan gaske, har ma mun fara zuwa wannan allura. To da izinin Allah sai shi shugaban ƙasar Nijar, muna tafiya za mu je allura na biyu. Muna kan hanyar tafiya Maiduguri sai aka kira mu da baƙuwar lamba. To ya ɗauka, sai aka ce ana buƙatar lambarsa. An karɓa, amma daga fadar shugaban ƙasar Nijar ne. Sai ya godiya, ya godiya, ka ce yanzu yanzu ake buƙatar lambar kuma ya turo akawun ɗinsa. To da izinin Allah muna kan hanyar Maiduguri nan, kafin mu shiga cikin Maiduguri wallahi sai ga kuɗi take ya shigo. To ba abin da za mu ce, mun yi murna, mun yi kuka, mun yi godiya. Muna cikin motar nan ba irin zub da hawayen da mun yi ba. Shi komai na Allah yana da iyaka. Gashi Allah ya kawo jarraba, kuma Allah ya alhamdulillah cikin malam, alhamdulillah. Ai malam kamar lokacin da ya fito a wancan baya ya bayani da zuwa yanzu, mutane da za su gan shi ai sun san da sauƙi, sauƙi 100 bisa.
Ita ma muna mata godiya, dan ita ma ta turo kwamishinan lafiya Farfesa Lawan Gane ya zo har cikin gidanmu, mun gaisa, ya ka tallafin kuɗi a malam.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka kalli wannan bidiyo, na san cewa ka ji abin da matar Malam na Ta'ala ta bayyana a halin yanzu, wanda mutane da yawa sun fito sun bayyana cewa wannan magana da ta yi magana ce mai mahimmanci, haka zalika magana ce wadda ya kamata a ce mutane da yawa su kula da ita, su lura da ita. Haka zalika magana ce wadda ya dace a ce a yanzu haka mutane da yawa sun yaɗa ta. Haka zalika sun yi wa shugaban ƙasar Nijar, wato kuma Abdurrahman Tchiani, godiya bisa irin wannan gudunmawar da ya bayar akan rashin lafiyar Malam na Ta'ala ɗin na shirin Daɗin Kowa. Wanda a yanzu haka kowa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa dangane da rashin lafiyar tasa, wanda kai ma mai sauraro na san cewa a halin yanzu dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da wannan rashin lafiya, kuma na san cewa dole ka mai addu'a akan wannan rashin lafiya da yake fama da ita, domin a yanzu haka mutane da yawa suna ta fatan Allah ya sa wannan cuta ta zamto kafara a gare shi, domin kuwa wasu da yawa ba su ji daɗin abin da yake faruwa da shi ba, domin kuwa duk wanda ya kasance mutum na gari dole zai tausaya Malam na Ta'ala a wannan halin da yake ciki. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.